Wallahi Janar Rabe, alhamdulillah, mutum kirki ne, Allah ya masa rahama. Yana son addini, dan ni ban taɓa ganin soja, babban soja irin shi mai son addini ba. Dan shi yake faɗi mana cewa duk halin da ka tsinci kanka, in lokacin sallah ya to ka tsaya ka sallah, ko a me kake ka tsaya ka sallah, kana ka tafi, kana ka tafi. Dan muna tafiya, ba zan recall ai ba zan manta ba, muna cikin tafiya har ya za mu yi tafiya, har mun yi alwalan magariba, za mu yi taimama kai, za mu yi sallar magariba, aka ce mu tashi. To muna tafiya shi sallar sa. A ranar 14 ga watan April 2026, da misalin ƙarfe almost da irin ƙaramin ƙarfe 6 kenan haka na maraice. So mun fito Katsina a wata mota haka, mota dai ba ta haya ba ce kamar mu a nan arewa haka. Irin Highlander ɗin haka. So a ita muka fito Katsina za mu zo nan gida. So mun taho, mun taho sosai haka, mun zo daidai wani gari, wani ƙauye shi wai shi Sabon Sara. So ba mai aune ba, kawai mun shiga Bams kenan, kawai muna shiga Bams ɗin nan kawai sai muga yaran nan, kawai sai muga tsagal 'yan bandit sun fito cikin ƙauyen kawai da bindigun su gaba ɗaya. Muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, 'yan bandit. Mutanen nan suka buɗe mai motar mu wuta, suka harba tayoyin motar mu, motar mu da ta tsaya cik akan titi. Tana tsayawa kawai suka buɗe ƙofai duka dai suka gaba da mu. Dama motar mu mu bakwai ne a motar mu, takwas kai. Akwai mutum bakwai da direba ɗaya, kaga takwas kenan. Shi direban Allah ya sa ya escaping, ya tsallake da wani one of our ainihin ba ake cewa ko traveler ɗin, wato abokin tafiyar mu haka. Shi ma ya tsallake. So suka kama mutum shidda a cikin mu. Nan take on the spot suka anshe wayoyin mu gaba ɗaya. Kuma abin mamaki da abin al'ajabi a inda abin nan ya faru, na faɗi maka ƙarfe 6 rana bata faɗi ba. Ƙauyen ma biki ake a ƙauyen. Ga su cikin mutane da baburansu da komai, suna cikin al'umman da ke wannan ƙauye, a gabansu aka yi mana komai. Suka kama mu suka shiga daji da mu. A gaban wannan al'umma, babu ruwansu, kawai suna hidindimun su kawai. So aka tai da mu cikin jeji, muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya, kamar tafiya sosai dai mai yawan gaske haka.
Kamar tsawon kwanan ku nawa da kuka isa can?
Kafin kai Janar Rabe muna da kwana 50 daidai kenan, saboda kwana ma 63 a wurinsu.
To ya aka kawo Janar Rabe a wajen ku?
To yadda aka kawo Janar Rabe, mu muna can wani waje a tsaure, tunda yawo suke da mu kamar yadda ka san dabbobi. Haka suke yawo da mu daga nan wurin zuwa nan, ana transfer ɗin mu kullum duk rana. Da rana sai an kai ka wani wuri an ɗaure ka cikin daji haka, da daddare ma sai an ɗaure an ƙara kaɗa ka kamar dabbobi, an kai ka wani wuri. Haka ake mana kullum har kwana 63 nan. So muna ranar Asabar an kaɗo mu kamar shanu zuwa wani gindin mangwaro, suna ce wurin majalisa. So a nan a ranar a nan za a so mu kwana. So ana kaɗo mu nan muka zo muka iske shi Janar Rabe da matarsa a kwance haka. Muna zowa suka tada shi suka ce to ga 'yan uwanka. Nan take suka sa mai kaca a hannu ne da kuma ƙafa. A ran Asabar ɗin kenan. 12n dare na wannan Asabar ɗin suka tada mu gaba ɗaya suka ce tafiya za a yi. Suka ƙara kaɗa mu. Shi ne muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya dai, in fact har ƙarfe 5 na asuba a cikin jeji muke tafiya. Sai suka ce mu tsaya mu ɗan ƙara mu ɗan huta a wurin. Suka ije mu a nan wurin muka ɗan huta for a while. Baya ga nan suka ƙara tada mu da asuba kenan, safiya ta yi kawai suka ƙara kaɗa mu. Mu ne tahiya ba mu nan ba mu nan da ba mu san wuraren ba, dajika ne ta Janar da mata, haka muke ta tafiya. Ga mu ga kaca a hannu ne muna tare da shi, ga nawa kace ga na shi, haka muke tafiya tare da shi. Matar ce kaɗai ba a sa maka kaca a hannu da ƙafa ba. Ni ke kusa na kusa da shi. A ran Juma'a kai, a ran da zai mutu ɗin, a ran da Allah zai anshe shi, ƙarfe 1 na rana yake cewa Salisu, na ce na'am, ya ce tun jiya jiki, tun jiya zuciya take kaɗa ma take bugawa. Shi ke ɗima ƙarfe wajen 1 na rana ya ce ma Salisu tun jiya zuciya take bugawa. A ran Friday kenan ƙarfe 1 kafin ya rasu. Daga nan ko jikin ya tun bai ƙara daɗi ba jikin shi. Ya kwanta ya ce a juya nan, a juya nan, ya ce kaza, haka muka yi ta mai da su haka. So at the end of the day dai ƙarfe wajen 3 ɗin nan muka dami su wannan masu kula da mu cewa da Allah su je su ga manyan su cewa fa Janar ba ya da lafiya. Shine suka je suka hiɗi musu wani wai shi aka turo wani ya zo ya ɗauke shi a bisa babur, aka ɗauke shi aka sa shi a tsakiya aka tai da shi wani can gidansu, can bukkokinsu. Wasu suka kira wani wai likita daga cikin gari, wani malamin asibiti ne mai da ba mu sani ba, suka zo mai drip. To alhamdulillah ana yin drip ɗin nan ne ba an ce leda ɗaya ta ƙare na ruwa, za a sa na biyu, inda daga nan ne aka zo aka ɗauki matar shi, suka ce matar shi ta je, suka tasa matan a gaba suka tai da ita. So tana zuwa on the spot kuma ta ya rasu, bai ma bata ma daɗe wurin shi ba ma dai Allah mai wa'adi. So gaskiya magana ka ji abin da ya faru.
Har wa yau, ya maganar ibada zamanku da Janar Rabe na tsawon wannan lokaci?
To alhamdulillah, ibada muna yi, sallah ce muke dai ga zuci ko haka muke taimama, duk da tunda shi arzikin Janar Rabe lokacin sukan yi imam time, ce ƙarfe nawa, su ce lokaci kaza, ƙarfe 1 ko la'asar da to za mu yi taimama sai mu yi sallah na jam'i a wurin. Shi Janar Rabe ke mana jam'i, ko ya mamu jam'i ko kuma ni imam jam'i haka wani lokaci. In bai jin da isa ce Salisu yi mana jam'i.
To ya yanayin abinci fa?
To da abinci kam alhamdulillah ala kulli hal, abinci babu daɗi ba kuma bai isa. Abinci da ya ba baka ɗan tafin hannu ba ba isa.
Ya rabuwar ku da Janar Rabe wadda ba ku ƙara haɗuwa ba, musamman ma da matarsa?
Haka yake, ranar Monday yana kwana 3 da rasuwa kenan. Muna zane da ita matan a wani cikin a tushen wani itacen ɓaure haka a cikin rami a cikin wani kwazazzabo. Sai wani cikin ya zo ya ce, "Hajiya, ina kwana, ya gajiya, ya haƙuri?" Suka ce, "Zo mu tai da ke." Ta ce ita a bata cikin 'yan uwanta. Suka ce a'a, tafiya da ita za a yi. A ran Monday kenan. Suka ɗauke ta, suna ɗaukan ta, mu kuma daga nan aka ƙara kaɗa mu kamar shanu, aka yi haka da mu, aka yi kudu da mu. Ka ji rabon mu da Hajiya.
Ko yaya aka yi kuka kuɓuta?
Wanda Allah ya kuɓutar da mu shine an kai mu wani ƙauye the following day kenan. A ran Monday ɗin cikin dare aka yi ta tafiya da mu har wani ƙauye. Har muka kwana dai muna tafiya dai har safiya ƙarfe 8:30 muka tai wani ƙauye mai duwatsu, sunan ƙauyen Fafu. So a nan cikin jejin nan suka samu cikin wata 'yar bukka, suka samu cikin 'yar bukka, suka ɗaure ƙafafuwan mu da hannayen mu da kaca. So irin around ƙarfe 1:30 na rana sai Allah ya taimake mu muka ɗan huhuda ita bukkai, da yake bukka ce ta ciyawa, muka ɗan huhuda ta haka don mu ga irin move ɗin da suke a wuraren. So zuwa can wannan ya zo wurin su haka a mashin, su kafe can nesa, su waye su waye da haka. So 1:30 na yi sai muka ga wani yaro daga cikin su, kamar shi jagoran masu gadin namu kenan. Sai muka ga yaron ya fito daga ɓangaren gabas da gudu, yana fitowa sai ya ma wannan abokan nashi magana, ya musu haka su gudu. Muna ganin yayi musu haka su gudu, sun ɗauki 'yan buhunan sun yi gaba sun yi kudu. Shi kuma yana da bindigan ya rataye, yana zuwa sai muka ga ciro bindigan da gudu ya zo bakin ƙofa. Muna ganin ya taho bakin ƙofa muka ce, "To yau fa sai abin da Allah, yau kwanan mu ya ƙare." Nan take muka kwanta gaba ɗaya, muka sa hannuwan mu ga kai muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron na zuwa kawai buɗe mana wuta fa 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 ta dinga harbin. Kajin da aka yi a tunaninsa already ya riga ya gama da mu, yana gama harbin mu gaba ɗaya tashi gaba. So bayan ya tafi ne Allah da ikonsa muka tashi, kowa ya ga wun ɗin da Allah ya hukunta zai same shi. An harbe ni ƙwarai kau ga a sharaɓa da cinye da nan ɗorayi, na ɗorayi shi brush ne aka tabbata. To bayan harbe mu, a cikin mu akwai mutum guda wanda shi Allah ya sa bai da rauni ko guda, wurin daga bata taɓa shi ba. Allah ya tsare shi, a Malam Musa. Sai muka ce, "To kai Malam Musa, tunda ka kai ke da lafiya a cikin mu." Sai muka yi ƙoƙari muka dama akwai kaca a hannu da makuli da ƙafa da wani marigayi Nura. Sai aka yi ƙoƙari aka zare shi Malam Musa a wannan kace da ke ƙafan shi da na Nura. Aka cire ƙafa, aka cire hannun. Muka ce shiga cikin wannan garin, wani garin da ke gaban mu, gabas da mu, ya nemo mun ɗauki. So ya tafi nemo ɗauki, ya dawo minti 1 2, ina ga kusan almost 2 hours baya ba labari, bai dawo ba. Kuma ga mu a cikin jini jina jina. Sai muka ce, "To me next option?" Sai aka ce, "To next option akwai wani yaro Muntari, shi ma da sauƙi jikin nasa, da wani baba da Baba Sa'adu da shi a hannun bindiga a hannun aka ɗan harbe shi ɗan yatsa. Shi kuma ta tabbata wayan sa aka to da sauƙi nasu. Sai muka su ma muka yi hikima aka fasa makwannan kwarɗan da ke jikinsu na hannu da ƙafa. Sai suka tafi su biyu gaba ɗaya cikin gari in the course of a nemo mana ɗauki. Su ma suna zuwa ga wannan garin nemo ɗaukin, su ma shiru. Ashe wai in sun tai garin, ashe su 'yan garin cewa suke ba su iya komai sai dai mai gari, sai dai a je gidan mai gari. Shin suka je gidan mai gari, mai gari sai ce su zanna su zauna a zaure. Zauna da su a zaure, ya kira management ta Matazu Local Government, aka ce su jira za a zo sojoji a ɗauke su. So ya rage daga ni sai marigayi Nura sai marigayi Saminu, mu kaɗai muka rage a wannan rumfai a ɗaure. Ni ma na ce musu, na ce, "To kun ga last option now, mu ma me yanda aka yi aka fidda wannan mutane, a buɗe makullin." Na sa wannan ƙarfe na bubbuga, makullin ya fita. Da ya fita shine sai na rarrafa, na ce bari lallaɓa zuwa ƙauyen. To kafin je ƙauyen ma gaskiya magana na sa jini na zube, sai dole na zauna. So Allah da ikon sa sai ga wasu mutane Fulani guda uku sun fito kudu da mu haka. Sai suka gani, "Kai ma ka yi wanda ka kuɓuta?" Ce ma na kuɓuta. "Yanzu me kake so in maka?" Na ce to da na ce ku taimako zuwa wannan garin. Shi suka ɗaga ni sa kai ni wannan ƙauye ɗin. Suna ijin a dandali, sai yan dandalin ke ce mana ai already mutane uku suna can a gidan mai gari. Su ne sai aka aza ni bisa mashin aka kai ni gidan. Kajin da aka yi, Allah ya tsayar da mu mu huɗu. Muka bar mutum biyu a nan rumfa, da Nura da Sami. Sai a can wajen ƙarfe 5 muna nan gidan mai gari, sai ga sojoji sun zo daga Matazu, sojoji su motoci guda biyu. Shine suka ɗauke mu a bisa motocin su, aka ce to a biya a ɗauko wa'annan mutane guda biyu. To har an fara tafiya hanyar jeji din, sai aka ce an kira su daga Matazu cewa kwamandan ne kawai nasu ya ce masu wai ba su da enforcement mai ƙarfi, don haka su dawo su kawo mu da aka ɗauko a mota, a kawo mu nan army camp na Matazu. Daga nan sai a ƙara enforcement, sai a koma a je a ɗauko wani mutane guda biyu.
So kaji abin da ya faru. Wallahi Janar Rabe, alhamdulillah, mutum kirki ne, Allah ya masa rahama. Yana son addini, dan ni ban taɓa ganin soja, babban soja irin shi mai son addini ba. Dan shi yake hidi mana cewa duk halin da ka tsinci kanka, in lokacin sallah ya to ka tsaya sallah, ko a me kake ka tsaya sallah, kana ka tafi, kana ka tafi. Dan muna tafiya, ba zan recall, ai ba zan manta ba, muna cikin tafiya har ya za mu yi tafiya, har mun yi alwalan magariba, za mu yi taimama kai, za mu yi sallar magariba, aka ce mu tashi. To muna tafiya shi sallar sa, ana tafiya yake sallar sa. Mutum ne mai san addini, Allah ya sa ya huta, Allah ya masa rahama.
Wane darasi ne kuka koya musamman ma a hannun 'yan bindiga wanda ba za ku taɓa mantawa da shi ba?
To alhamdulillah, ai darasa mun ɗauki darussa masu kyau daidai gwargwado, tunda na farko dai mun tabbatar da komai Allah ke, in kwanan ka na gaba da to shi kenan, ba mu iya kashe ka sai Allah. Saboda mun ɗauki darussa sosai wanda insha Allah rabbi muna fatan Allah shi ƙara samu bisa hakan hanya daidai. Amma zama da muke a wurin nan har da wannan janar ɗin, wallahi mun ɗauki darussa sosai masu amfani.